Baba Bola Tinubu zai hukunta sarkin Katsina a bisa tsorata shi da ya satin da ya gabata. Ku yi haƙuri ina dariya. A satin da ya gabata fa sarkin Katsina, ko in ce fadawa da tawagar sarkin Katsina fa, sun razana Baba Bola Ahmed Tinubu a masallaci. Har yanzu dai kwatsam mun ga takarda tana cewa fa ya kamata a tarwatsa, ko in ce a raba masarautar Katsina fa zuwa gida bakwai. Wanda ba sani ba, satin da ya gabata Baba Bola Tinubu ya zo Katsina, kuma dole ke social media ya ga abin da ya faru na Katsina ba ƙorafi. Wanda a cikin satin aka ɗaura auren 'yan gidan gwamnan Katsina, Allah ya bada zaman lafiya, ina musu fatan alheri. To an ɗaura auren ne, Baba Bola Tinubu ya riga sarkin Katsina zuwa masallaci kamar yadda kuke gani, an zauna ana shin ɗaura aure. To ganin shugaban ƙasa ya shiga, sarkin Katsina da ya zo fa aka hana shiga, ya tsaya da bakin ƙofa. Da aka hana sarki shigowa fa, fada fa suka fara ɓarke ƙofa, bara ku ji da kunnen ku. Kowa ya tashi. Magana ta gaskiya, wannan bidiyon ya jawo attention a social media. Wasu na ganin cewa bai dace a ce fada wannan fa su balla ƙofa ba, musamman a ce shugaban ƙasar Najeriya na ciki. Ai wannan cin mutunci ne kuma da wulaƙanta shugaban ƙasar Najeriya. Suka ƙara cewa fa a tsarin Najeriya fa sarki fa ai ƙasa yake da chairman local government. Ta dai ɓangaren kuma suna ganin cewa fa laifin securities ɗin Baba Bola Ahmed Tinubu da masu tsaro. Ta ya za a ce sarki guda an gayyace shi ya zo taro, dan Baba Bola Tinubu ya zo a ce shi ba zai shiga ba? Kuma ba abin tambaya ana ce, shin wani ɓangare kuke ganin ya gaskiya fi gaskiya, ɓangaren Baba Bola Tinubu ne kuma ɓangaren sarki ne da fadawansa? Mu haɗe a comment section. Allah ya samu dace.
To fa za a kakaba wa Najeriya takunkumi kamar yadda ECOWAS ta kakaba wa Jamhuriyar Niger takunkumi. So yanzu mun samu labarin cewa fa Majalisar Dokoki ta ƙasar Amerika tana ba wa shugaban ƙasar Amerika, wato Donald Trump, izinin cewa ya kakaba wa Najeriya takunkumi sakamakon an kashe wasu Kiristoci, ganin cewa ƙasar Najeriya ta yi burus. Nan take muka ga wasu al'umma suna maganan cewa fa Najeriya ba wai iya Kiristoci kaɗai suke rayuwa a cikinta ba, ba fa kuma iya musulmai kaɗai suke rayuwa a cikinta ba, ba fa kuma iya Kirista da musulmai ba ne, har masu waɗanda ba su da addini suna rayuwa a cikinta. Nan take muka ga wasu musulman mu suka fara maganan cewa fa ya za a yi da al'ummar da aka ci gaba da kashewa a cikin Kaduna, ya za a yi da al'ummar da aka kashe a Katsina, ya za a yi da al'ummar da aka kashe a Sokoto, ya za a yi da al'ummar da aka kashewa a cikin jihar Borno? Wato duka waɗannan musulmai da aka kashewa duka ba rai ba ne, illa Kiristocin nan da aka kashe na cikin Jos su ne rai. So in dai wannan labarin ya tabbata, Majalisar Dokoki ta Amerika ta bai wa shugaban ƙasanta damar ƙaƙaba wa Najeriya takunkumi, so wannan abun ba zai haifar da ɗayan ido ba, wannan abun ba zai haifar da alkhairi ba. Sannan muna kira ga al'ummar mu, duk waɗanda suke tunanin cewa Turawan nan za su amfani wata ƙasa, na rantse da Ƙur'ani babu wani bature da zai zo ya amfani ƙasarka face ya amfani kansa. Ku gaya mun, tun da aka kafa duniya, wace ƙasa ce wacce Turawa suka amfanar da ita a cikin Afirka? Babu ita. Duk wasu matsaloli da za ku ga suna ci gaba da faruwa, to wallahi a cikin kashi 100 za ka samu 70 akwai hannunsu a ciki. So muna giya wa shugabanninmu na arewacin Najeriya, wallahi wannan matsalar da kuke gani kamar ba ta shafan ku, za a zo lokacin da ku kanku za ku daga hannunku ku ɗaura a kai. Ina muku rantsuwa da Allah. To saboda haka ƙasar mu ƙasar mu ce, babu inda za mu je kuma da ya wuce ƙasar mu. Allah ya ba mu zaman lafiya, Allah ya rufa mana asiri.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Al'umma, ku yaɗa mana wannan ya shiga ko'ina. Koran mutane da Bello Turji yake ta yi a ƙauyukansu, gwamnatin Najeriya ne ta sa shi. Sanin kowa ne Bello Turji ya kori mutanen garin Bafarawa jiya gaba ɗaya, sun gudu sun koma wani waje. Sannan ya tura da takarda garin Kamarawa da su da wasu garuruwa guda uku, ya ce ya ba su wani adadin awowi su tashi su bar yankin gaba ɗaya. Ya kori mutane sama da ƙauyuka 13 kenan. Din Allah din Annabi, in ba gwamnati ba, waye ya isa yi wannan aikin? Sai dai in gwamnati. Bayan da a yi a ce mutum guda ɗaya ya kori mutanen ƙauyuka 10 a lokaci guda ɗaya. Wannan rainin wayo ake yi wa mutane. Ina gwamnatin Najeriya? Ina jami'an tsaro suke? Shin tun da an san garin nan, in dai ba gwamnati ta sa shi yake yin wannan aikin ba, gwamnati ta tura jami'an tsaro mana su shiga garin, su je su yi sansani sansani a cikin garin, mu ga taya ne zai zo ya kore su. Ko kuma in an tura jami'an tsaro, zai zo ne ya kori jami'an tsaron, su ma ya kore 'yan garin. Kun ji wani sabon fim. Wannan rainin wayo ne. Babu yanda da a yi a ce mana wai wani wawa ɗan iska mashayin jini wai shi Bello Turji yana yin wannan abun, ko kuma wani wawa wai shi yaron Bello Turji mai suna Kallamu. Wannan rainin wayo ne. Wallahi talakawa, mu tashi mu tsaya a kan ƙafanmu.
Na yi imani da Allah, idan ba mu ɗauki mataki akan wannan abun ba, gobenmu bayi da kyau. Wannan rainin wayo ne kawai ake yi wa talaka, domin an maida mu mu ba mu san 'yancin kanmu ba. Ƙasan ba gwamnati ne, ba jami'an tsaro ne a ƙasan? Kullun tsiya akan talaka yake ƙarewa. A ce mutum ɗaya ya tashi mutanen garuruwa 13. Kai, subhanallahi! Wannan lallai ya kamata ya zama wannan abun dubawa ne.